'Yan uwa musulmi, abin da ke cikin huɗuba ta yau, ganin 'yan uwa muna cikin wani lokaci wanda ya dace mu san da matsayin sahabbai, don ganin duk irin hanyoyi ƙungiyoyi masu neman rusa addini suna bin hanyoyi na aibanta sahabbai ga waɗanda ba san ba wane ne sahabi. 'Yan uwa masu girma, cewa iya daga cikin ku sani mutum ya kiyaye, yana daga cikin aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a zargin ko sukan ko tsoratarwa da ƙiyayya da kuɓuta ga duk wani wanda ka ji na ambatar sahabbai radiyallahu anhum, ko yana ɗaukan ɗaya cikin sahabbai, ka ji iya jero wasu ababe na miyagun aiki ga sahabbai gaba ɗaya ko ga wani sahabi. Duk wanda ka je na haka, cewa ɗan bida'a ne, ɓatacce ne, kuma ya ratse ya bar hanyar ƙwarai da shari'a. Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal, yana cewa yana daga cikin gano mugun mutum maƙiyin addini, ya ce duk wanda ka ji yana rage wata daraja ta sahabi, yana kaskantar da sahabi, ko kaga wani duk mai ƙiyayya da sahabi don wani labari da aka yi kaza, ai kaza ya iya kaza yi, iya so ya kama ƙiyayya ga wannan sahabi, ko iya jero wasu ayyuka na wani sahabi don ya muna nashi, to wannan mutumin cewa ɗan bida'a ne, ɓatacce ne, har sai ya gano ya komo jin kai ko tausayawa ko addu'a ta ƙware ga sahabbai. Kuma ya zamanto zuciyarka baka zamantowa musulmi na ƙware, sai zuciyarka ta zamanto zuciya lahiyayya mai yarda da rahama ga sahabbai radiyallahu anhu. Imam Abu Zur'a ke ba da labarin cewa in zaka gano mutumin banza batacce mai neman batar da wani, ya ce idan ka ga mutum yana rage wani daraja daga cikin sahabbai, to ka tabbata wani mutumin zindiki ne. Zindiki da tun ma'anar zindiki, a musulmi yake da rigar musulunci amma ba shi da imani, kafiri ne. Ana alama ta gano irin waɗannan mutane kenan, aibanta sahabbai. ‘Yan uwa masu girma, magana ta aibanta sahabbai tsohuwar hanya ce ta masu neman rusa addinin Allah. Domin addinin ta ina ya zo? Su suka ɗauko addinin, in ƙur'anin ne, in jihadin ne, in musulunci ne, su suka yada a duniya, su suka ɗauko labarin ya manzo Allah ya rayu, ya yi arwalla, ya yi sallah, ya yi azumi, duk abin da manzo Allah ya rayu na addini a aikace, su suke ba da labarin ga yanda aka yi. Kenan mai neman aibanta su, me yake nema? Ya rusa jigon addini kenan. Haka kenan duk wanda ka ji iya kama sahabbai da aibantawa, wala ka san zindiki ne, ba mutumin ƙwarai ba ne ba. Bayan cewa Allah subhanahu wataala a cikin ayoyin Qur'ani masu yawan gaske ya ambaci sahabbai, ya yabi sahabbai, ya tsarkake su, ya yabe su, ƙarshe ma ya cika da alƙawalin musu gafara da ba su lada mai girma da yarda da su da alƙawalin aljanna ni'ima cikin nassin Qur'ani. Allah subhanahu wataala bayan ya ambaci Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan wannan kalma ce ta yabo ta ɗaukaka ga Muhammad manzon sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa wallazina ma'ahu. Sai ya kawo wa'inda bayan yabon manzon Allah, sai Allah kawo wa'inda suka rayu da shi, wa'inda suke tare da shi, ya kawo daga cikin halinsu suna tsatsanani, ba sa surara makafiri, amma suna masu tausayin junansu. Daga cikin halayensu ga ruku'i, ga sujada, ma'ana ga yawan sallah. Sai Allah ka ce wannan siffa ta sahabbai da wannan matsayin a cikin Attaura ma haka labarin sahabbai ke. Ka karanci Attaura, hatta a wajen makiyan addini sun san matsayin wa'annan al'umma da sahabban wannan manzon Allah. Sahabban shi sanannu ne a cikin Attaura ma, Bayahude ma ya san darajar su. Bayahude ya san darajar su, dan akwai a cikin Attaura halayensu da dama cikin Attaura, wani san Attaura ya san da haka. Ya ce wannan idan ‘yan uwa ya zamanto Allah ya ba mu wannan labarin sahabbai, ya karrama sahabbai, kuma ya ce labarinsu da yabansu a cikin Attaura ma, haka cikin Injil, duk labarinsu ya zo. A waye gari wa mai da'awar kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wanda daga aibanta wa'annan al'umma, ka san ba mutumin banzan, tabbas babu shakka cewa batacce ne kuma mai batarwa. Idan a Yahudawa da sun saru sun san darajar su, kuma a littafansu da yabansu, amma a waye gari wani mai da'awar musulunci wai ba shi da abun hali, ga muna maganar 'yan Shi'a.
'Yan Shi'a halin su kenan, balle Rawafid a cikinsu ba su da wani abin faɗi illa hanyoyi duk a kai a kawo, a hanka maka wani labarin sahabi ya kaza, ya kaza, so ake a kai ma tushen cewa ba mutumin kirki ba ne ba. Don idan wa'annan a wani tawan Allah ke ba da labarinsu, ga dai cewa suna ba sa saurarawa kahuri, suna masu tausayi tsakaninsu. Ya ce a cikin Injil ya kawo misalinsu da misalin shibka. Ya ce kamar shibka ce ka shibka, tashin farko shibka tana iska na kaɗa ta, ba ta da ƙwari, a hankali a hankali har ta hau kara ta yi ƙarfi. Ya ce haka sahabbai suka tashi addinin cikin rauni, manzana ba shi da mataimaka, suna kama a hankali a hankali har addinin Allah ya kahu. Kuma manzana salama kenan su suka kama mishi ya sadda da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Akan haka Allah subhanahu wataala ya yi alƙawali, ya musu alƙawali duk masu imani daga cikin su, ya musu alƙawalin samun gafara ta Allah da jin kai gobe kiyama. Ƴan uwa masu girma, Allah subhanahu wataala bayan a wani wuri ya ambaci halin, ya ambaci sahabbai da muhajirai, sai yake ga mana halin 'yan baya. Mutumin ƙwarai a nassin Qur'ani, Allah ya ce waɗanda suka zo bayan sahabbai, mutanen ƙwarai, ga daga cikin kalmominsu roƙon Allah suke subhanahu wataala, "Rabbana ghafir lana", Allah ka gafarta mana, har ma ga 'yan uwanmu waɗanda suka rigaye mu imani. Kenan halin mai imani nassin Qur'ani, bayan ya nemi gafara ta kanshi, ya nemi gafara ga sahabbai, Allah gafarta musu. Domin kuwa ɗan uwa, sahabi ba ma'asumi ba ne, ba manzan Allah ba, annabin Allah ba ne ba. Ke yake yi wani kurakurai, ke abin da ke wajibi a kanmu, ko da sun yi kurakurai, abin da ke mu a kanmu ba ɗauko kurakuran ba a aibanta su, a nemi Allah ya gafarta musu. Shine halin mai imani, lahimma da suka yi, ka nemi Allah ya gafarta musu, ba ka ɗauko ba kana yawo da shi kana sukan su. Shi Allah haka labari masu imani suna roƙon Allah gafarta maka, ya gafarta ma wanda suka rigaye mai imani. Kuma sai ya Allah kaka sanya mana ƙeta ko haushi tsanar masu imani. Kaga mai imani bai adawa da su. Sai Imam, me aka ce wannan, Imam Malik rahimahullah ke cewa duk wanda ka gana ƙiyayya da sahabbai, kasan cewa kafiri ne tabbas. Imam Malik haka ya ce. Duk muke sahabbai ji ba shi da imani, ji Imam Malik. Da haka halin masu imani kenan addu'a da neman gafara ga sahabbai. Yan uwa, wallahi cewa ina kiran jama'a, mutum ya karanci tarihin musulunci, ko da Turanci, ko da Hausa, ko da Larabci, ka karanci tarihin musulunci, zaka ga gudunmuwar sahabbai kan tsayuwar wannan addini, zaka me suka gabatar da shi. Yan uwa, shi yasa manzana ke cewa sahabbai, wani abu ya wakana manzala yana raye da sahabbai yan harko ma da na baya. Wata wani abu ya wakana na rashin shiri tsakanin Abdurrahman bin Auf da Khalid. Abin da ya wakana a nan manzala ke faɗa ga Khalid, yake magana Khalid, ma'ana ka diba matsayin sa Abdurrahman bin Auf. Nan kenan ana magana ma sahabban farko ma, dan baya ya kamata ya karrama su, sahabi ne amma ganin dan baya ne. Annabi musu faɗa, yake ce musu, ya ce wala ku sani cewa kar ku riƙa gaya wa sahabbai na bakar magana, shine asab. Kar ku zagi sahabbai na, kar ku ga sahabbai na bakar magana. Yace na rantse da wanda raina ke hannun shi. Wannan wani mai wannan rantsuwa, manzala, annabi ke rantsuwa, manzala ke wannan rantsuwa, iya cewa ya rantse da wanda ran shi ke hannun shi. Yace inda ɗaya a cikin ku, in wani magana da sahabbai yan bayawa, ya ce na rantse da wanda raina ke hannun shi, inda ɗaya a cikin ku zai kashe ya ba da dutsen Uhud na zinariya sadaka fi sabilillah, dutse ba birgi ba ko kilo ba, ya ba ɗayan ku ya ba da dutsen zina Uhudu a na zinariya ya ba da sadaka fi sabilillah. Manzo ce in kai haka baka kai ba, ba zace ba za ku kai ba ko da rabin muddi na sha'ir ko na alkama na sahabi guda. Yan wani ana magana yan sahabbai ne yan kusa, amma yan baya ne. Annabi ke cewa darajar sahabbai yan warko, inda ɗaya a cikin ku yan baya zai ba da girman dutsen Uhud na zinariya, bai kai rabin muddin sahabbai yan warko. In ina ga mu yan baya shekarar 1000 da wani abu, ma baka da aiki aikin sahabbai, ya zakin sahabbai. Yan wa insha Allah darasi na gaba za mu kawo wasu ababai daga cikin gudunmuwar sahabbai kan wannan addini insha Allah.